Ko me yasa Madam Korede ta fitar da wannan hoton a Instagram ɗinta? Ba tare da ta ji kunyar wallafa wannan hoto tare da ta rungume wani namiji ba? Wannan hoton ya jawo mata ƙalubale da yawa a gurin mabiyanta, inda suka dinga yin comment, wasu suna cewa ashe haka take, wasu kuma suna yi mata nasiha cewa bai dace ba. Bayan da wata baiwa Allah ta yi mata nasiha, sai take cewa ai ɗan uwanta ne. Nasihar da matar ta yi mata faɗi take, ko da ɗan uwanki ne, ai bai kamata ki sa ba. Wata kuma take cewa subhanallahi, haka kike dama kika rungume mijin wata? Abubuwa dai makamantan haka da yawa. Gaskiya duba ga yanda ita social media ba gurin mutum ɗaya ba ne, ya kamata a ce mutane a dinga sanin wani hoto za a saka a social media, domin wani hoton baka san inda zai je ba, kuma baka san wace fahimta al'umma za su yi wa hoton ba. Bayan da ta wallafa wannan hoto, da wata ta mata nasiha sai take cewa ai ɗan uwana ne. To duba da yadda wasu a fahimtar su ɗan uwa da ‘yar uwa za su iya kasancewa haka a hoto bayan kasancewarsu a yarinta, wasu suna da wannan fahimta. Amma a bisa zahiri na shari'a ya kamata a ce in an girma, an kai shekarun girma, an wuce nan. Duk da dai ita Madam Kwareda ya kamata a yi mata uzuri, a yi mata nasiha, ba a caccake ta ba ko a yi mata martani ko rubdugu, duba da yanda a wani yanayin tana wallafa hotuna na mutunci kamar yadda nan kuke gani, hotunanta ne na sallah wanda ta wallafa su a filin idi, inda ta yi addu'ar Allah ya sa mun shiga shekara a sa'a, Allah ya amsa ibadu, Allah ya sa mun ci albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka to wannan saƙo Allah ya sa ya je ga ita Madam Kwarede, ta gane irin wallafa wancan hotunan bai kamata ga ita ba, ga duk wata musulma ta ƙware. In son samu nema idan ta ga wancan hoton ta goge shi ko wani abu makamancin haka. Ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyon mu idan mun ɗora. Idan kuna da ƙorafi ko gyara, ku yi comment, ku yi share, ku yi liking. Mun gode da kasancewarku da wannan tasha tamu ta Komai da Ruwanka TV1.